Masu sauraro, barkanmu da dawowa wannan littafi namu mai suna Yaƙi a Soyayya. Idan mai sauraro na biye da mu, mun tsaya ne a inda wannan mashahurin boka yake ba wa Yarima Zamaru shawari, amma fa da sharaɗin sai ya yarda da abubuwan da shi ma yake so. Inda yake ce masa, shin ka amince da wannan sharaɗi? Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi bokan cikin alamun rashin fahimta, sannan ya ce, menene sharaɗin da kake so ka gindaya mun? Bokan nan ya yi murmushi ya ce, ina so ka ɗauki alƙawarin cewa idan buƙata ta biya za ka raba birnin ka biyu, ka bani kaso guda na mallake shi, haka kuma za ka bani rabin dukkan dukiyarka. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai hankalin shi ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya yi shiru yana tunani. Boka ya tuntsure da dariya, alamun da ya janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Ya ɗago kai a firgice ya dube shi ya ce, ni ne Hizainu ibn Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina so ka sani cewa babu wani abu da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza face ya rasa wani abu. Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗina, ni kuma na taimaka maka, na sanar da kai duk abin da za ka yi ka samu biyan buƙatarka, kuma yanzu ne kaɗai damarka. Idan ka bari wannan dama ta wuce ka har abada ba za ka samu wata ba. Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu sai ya kawo gauron numfashi ya ajiye gami da ajiyar zuciya, ya sake yin ɗan guntun tunani, sannan ya dubi Boka Hizainu ya ce, na yarda idan ka taimake ni burina ya cika, zan raba mulkina da dukiyata gida biyu na baka rabi, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine sai dai ka yi rantsuwa da girman tsafi da kuma darajar iyayenka cewar a gaba ba za ka yi yunƙurin raba ni da mulkina ba domin ka mallaki ƙasar gaba ɗaya, kuma ba za ka taɓa cutar da ni ba ko wani nawa. Ko da jin wannan batu sai idanun Boka Hizanu suka zazzaro, ya kamu da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton cewa Yarima Zamaru zai ɗaure shi ba da jijiyarsa haka. Al'amarin da ya jefa ya cikin shakku da waswasi kenan, ya kama muzurai yana kallon kuyanginsa da ke kai kawo a cikin fadar suna hidima, sai da ya ɗan tunani da nazari sannan ya bushe da dariya. Nan take ya rantsuwa da girman tsafi gami da darajar iyayensa bisa kan cewa ba zai taɓa neman wani abu ba daban a wajen Yarima Zamaru a nan gaba, kuma ba zai cutar da shi ba. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Zamaru, ya ce shi ma ya amince da buƙatar Boka Hizainu. Boka Hizainu ya ƙyalƙyala da dariyar murna ya ce, gobe da safe idan ka je fada za ka iske ɗan uwanka Sarki Hisham a kwance cikin cutar ajali, kuma ba zai wuce kwana 7 ba a kwance rai zai yi halinsa. Abu na biyu da nake so da kai shine a yanzu haka matar Sarki Hisham ta haifi ɗa namiji, kuma har ta gama wankan jego ta baro can birnin Darul Hushush ta taho zuwa nan birnin Madinatul Haswar tare da jaririnta da kuma dakaru 5,000 masu tsaron lafiyarta, waɗanda suka kasance zaƙwaƙuran mayaƙa fasa taro. Lalle ka shirya waɗansu zaƙaƙuran dakarun da suka fi su jaruntaka waɗanda za su je su yaƙe su su kashe matar sarki, ya zamana cewa baka da wata barazana a mulkinka. Ina mai tabbatar maka da cewa a daren da ɗan uwanka Sarki Hisham zai mutu ne Shamilat da jaririnta za su iso cikin garin nan. Don haka duk yadda za ku yi ku sa a tare su a can cikin daji kafin su iso kusa da wuri kusa. Kuma kada ka kuskura ka shiga cikin mayaƙan da za su je yin wannan aiki.
Kuma ka tabbatar da cewar an yi wannan aiki a cikin sirri ba tare da wani ya sani ba. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ya dubi Boka Hizainu cikin alamun tashi tsananin tsoro da damuwa ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, yanzu a ina zan samo dakarun da za su iya kashe dakarun da Sarki Sahibul Hilayat masu yi wa Shamilat da jaririnta rakiya zuwa nan birninmu? Ka sani cewa dakarun birnin Darul Hushush mayaƙa ne na asali, kada su ba wasa ba ne." Boka Huzainu ya sake bushewa da dariya, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Babu wanda zai iya yi maka wannan aiki face sarkin yaƙinka Amzadu ibn Kals." Ya cika da tsananin mamaki gami da tsoro ya ce, "To, yaya Amzadu zai amince ya yi min wannan aiki alhalin ka san cewa ya kasance babban aminin Sarki Hisham wanda a shirye yake ya sallama rayuwarsa domin kare ta sarki da iyalansa?" Ko da jin haka sai Boka Huzainu ya sake bushewa da dariya sannan ya ce, "Da zarar Sarki Hisham ya mutu, kai ne sarki, komai ya dawo ƙarƙashin ikonka da mulkinka. A wannan lokaci kana da ikon sarrafa komai da kowa da ƙarfin karagarka. A daren da Sarki Hisham ya mutu, ka tura a kamo sarkin yaƙi Amzadu da iyalansa a matsayin kana zarginsa da laifin sa wa sarki wannan ciwon ajali, tunda kowa ya san cewa dare da rana yana tare da sarki. Bayan an tsare su a kurkuku shi da iyalan nasa, sai ka sa a fito da shi shi kaɗai, a zo da shi har cikin turakarka, ka kaɗaita da shi. A sannan ne za ka gaya masa buƙatarka ta son ya ɗebi zaƙwaƙuran yaransa su yi ɓadda kama su je su kashe matar sarki Shamilat da jaririnta da duk dakarun da suka yi musu rakiya zuwa nan birnin Madinatul Hashwar. Idan kuma ya ƙi ko ya yi wani abu ba daidai ba saɓanin umarnin da ka ba shi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan kuma ya yi aikin daidai bisa nasara, za ka ba shi babban matsayi a fadarka fiye da wanda yake da shi yanzu. Lokacin da Boka Huzainu ya zo nan a zancensa, sai Yarima Zamaru ya kamu da tsananin farin ciki. Nan take ya kama ƙyalƙyala dariya saboda murna. Sannan ya dubi Boka Huzainu ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, haƙiƙa ka cika makiru, uban masharranta na duniya. Babu makawa wannan dabara taka sai ta yi nasara. Shin yanzu ka tabbatar mini da cewa idan na koma gari zan iske sarki ya kwanta cutar ajali?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Huzainu ya yi murmushi ya ce, "Yau fa shekara 7 kenan ina shiri da jiran zuwan wannan rana, saboda me ma za ka rinƙa shakku bisa furucina? Ko ku koma gida, ku je ku sha barcinku a cikin wannan dare, lallai gobe da safe za a yi kiranka zuwa fada ka ga zahiri." Nan take Yarima Samaru da Sarina matarsa suka yi wa Boka Huzainu sallama, suka fito daga cikin gidan nasa suka hau dawakansu suka koma cikin birnin Madinatul Haswar ba tare da wani ya shaida su ba a kan hanya. Haƙiƙa masu iya magana sun yi daidai da suka ce, tsafi gaskiyar mai shi, kuma maso abinka ya fi ka dabara. Kashe gari kuwa da sassafe aka tashi manzo daga gidan sarki ya ruga zuwa gidan Yarima Zamaru ya sanar da shi cewar ya rugo zuwa gidan sarauta ana neman sa yanzu yanzu a majalisar. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi manzon cikin alamun tsananin mamaki da tsoro ya ce, "Lafiya ake nema na a fada da sassafen nan haka?" Manzon ya risina ya ce, "Ai sarki ne ya kamu da wani irin ciwo farat ɗaya, ko miƙewa zaune ma ya kasa." Ko da jin haka sai Yarima Zamaru ya Ɗimauce ya ruga da gudu zuwa cikin turakar matarsa Sarina. Da shigarsa ya iske Sarina a kwance tana shirin tashi kenan. Nan take ya labarta mata labarin da manzo ya zo da shi. Da jin haka sai Sarina ta miƙe zumbur daga kan gado, ta daka tsalle ta rungume Zamaru tana maƙyalƙyala dariyar murna tana cewa, "Shikenan, buƙatar mu ta biya." Nan dai Zamaru ya yi sauri ya kintsa, sannan ya bi manzo suka wuce zuwa gidan sarauta. Da isarsu ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar sarki, inda ya iske Sarki Hisham a kwance bisa gado, fuskarsa ta cika da waɗansu irin ƙuraje babu kyan gani. Ga likitoci da manyan bokayen garin nan sun taru a tsaitsaye a gefen gadon. A ɗaya ɓangaren kuwa gaba ɗayan 'yan majalisar sarki ne a zazzaune, su ma sun yi jigum-jigum cikin alamun tashin hankali. An sauraro, a biyo mu a littafin nan, ci gaban wannan littafi, domin jin yadda za ta kaya a wannan shiri namu. Muna godiya, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.